Kamar kai ne a yau a zo ana ce ma ka ji tsoron Amerika fa, suna da kaza, suna da kaza fa. Jama'a, muna ganewa? Ba haka ake cewa ba? Kafin Allah ya tona asirin Amerika, da kana zaton ko tari kai a gidanka Amerika tana ji. Haka aka tsorata mutane. Duk abin da duniya suke, Amerika tana gani. Ba haka aka tsorata mu ba? Sai daga baya muka gane ƙarya ne. Ta yaya? So nawa aka kai hari Amerika? So nawa? Ai bai kirguwa ko? Ko daga baya bayan nan an samu wani ɗan bindiga kusa da Pentagon, ya yi harbe-harbe, da ƙyar aka kama shi, ya kashe mutane kusa da Pentagon. Jama'a, muna gane wannan? Idan wani mutum zai zo da bindiga har ya zama gashi ga bangon Pentagon, gashi a wannan rukunin yana harbe-harbe har ya kashe mutane, ya nuna ma tsaron da ake cewa suna da shi ƙarya ta yi yawa ciki, propaganda ta fi tsaron yawa. Muna gane wannan ko? Ana ba da tsoro ne, ai Amerika kaza kaza, har wasu mutane suna kallon Amerika kamar wata Allah, ko ba haka ba? Har yau duk wanda ya tashi yana ganin Amerika ce mafitarsa. A lokacin da Amerika tana kallo ana lallasa ƙawarta Ukraine, Ukraine suna faɗa da Rasha, Ukraine tana shan ɗan karen wahala a hannun Rasha, Amerika na kallo ba abin da ta iya yi. Jama'a, muna gane wannan? Kaga Allah ya nuna mana ƙarfin da suke ganin suna da shi ba haka bane, ba haka abin bai kai haka ba. Aka zo aka kai musu hari, aka rusa cibiyar kasuwancin su gaba ɗaya. Ba su iya ganin cewa lallai lallai hari za a kawo ba. Jama'a, muna gane wannan ko? A baka tsoro, a yi maka dodorido. Allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum, waɗanda suka ce wa sahabbai lallai mutane suna nan an taru za a yi maku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana. Ay allazina tawa'adahum an-nasu bil jumu'i, su ne waɗanda aka yi mutane suka yi musu alkawarin za a yi taron dangi, za a taru. Wa khawwafuhum bi kasaratil a'da'i, aka ba su tsoro da yawan makiya. Famaktarasu li zalika, ba su ma damu ba, ana gaya musu makiya sun yi yawa ko a jikinsu. Bal tawakkalu ala Allah wasta'anu bihi, kawai sun dogara ga Allah ne, sun nemi taimakon Allah. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga wannan? Kaga wannan? To zan batta, wata fa'ida ce zan bayar, sai wanda ya neme ni a gefe. A to ana ba da fa'ida ne kyauta? Eh, to don haka dai wanda ya neme ni a gefe sai mu yi magana. Eh, to wannan dai kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbi Allahu wa ni'mal wakil, idan mutum ya karanta ta da asuba a cikin azkarus sabahi, in dai ya daure ya karanta adadin mara ko sau uku ko sau bakwai ko sau tara a wannan rana dai yana cikin kariyar Ubangiji, ba kadai daga mutane ba, mutane, aljanu da ma ƙwari. Ana gane wannan? Sai a wayi gari wani ƙwaro ko maciji ko wani abu bai iya cizon ka ba dalilin wannan hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kariya ce babba. Muna da makami, mun karanta wannan da ku kun manta. A nan muka yi tafsirin Fatiha, har wasu na ganin an daɗe ba a sauri. Mun daɗe a a'uzu billahi, in za ku tuna, muka daɗe a bismillahi. Har yanzu waɗannan clips ɗin duka suna nan akan YouTube. Idan kuma ka same su, za ka samu fa'idoji masu yawan gaske, musamman kan addu'a da kariya, musamman akan me? Addu'a da kariya. Don haka babu wata kalma da ta fito bakinsu sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk taron dangin da za a yi mana, Allah ya ishe mu. Ka duba zirin Gaza fa, zirin Gaza bai wuce kilomita 17 ba faɗinsa, tsawonsa ne kilomita 40 da ɗan wani abu. Zirin Gaza gaba ɗaya kilomita 40 ne da kaɗan.
Faɗinsa bai wuce kilomita 17 ba, amma a duniya babu wurin da yake hana Isra'ila bacci irin zirin Gaza, domin ai daga nan ne baradan suke, ko ba haka ba? Waɗannan baradan, ɗan wannan wurin da bai wuce kilomita 20 50 ba, bai wuce kilomita 20 haka ba, 50 haka ba, amma shi za a kwashe watanni yana faɗa da Isra'ila. Isra'ila masu makami mai linzami, Isra'ila masu goyon bayan Amerika, Isra'ila masu goyon bayan, suna da goyon bayan Tarayyar Turai. Duk lokacin da aka yi faɗa tsakanin Isra'ila da Hamas, sai ka ji wani sabon salo na yaƙi. 'Yan Hamas suka ɓarka cikin Amerika, suka kashe mutane, suka kamo 'yan bursuna, kuma suka shiga da su rami. Aka kwashe fiye da wata 2 ana buga yaƙi da bama-bamai. Isra'ila bata iya karɓar mutanen nan a hannunsu ba, sai da aka zo aka yi exchanging na prisoners of abin nan, war prisoners, sannan suka ba da su. A iya wannan wurin sun iya ɓoye su a wurin, duk bama baman da aka yi ba su iya kwatar su ba. Kai ka san wannan lamari akwai Allah ciki, ko ba haka ba? Akwai Allah ciki, ƙarfi ne na Allah, kuma yara ne matasa. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Matasa ne suka tsaya tsayin daka, kuma aka yi abin da aka yi. Idan da son Amerika ne, da yanzu ba zirin Gaza, da yanzu babu batun Gaza, amma har yau akwai Gaza, kuma su ma sun san akwai su. Ba a kai musu abinci, ba a kai musu ruwa, ba a kai musu magani, ba a shigan musu da wani abin da ya shafi ƙarfe, ko da kusa ce kuwa. Amma a haka ka rasa yadda aka yi suka hada, suka hada, suka hada, suka yi abin da za su iya. Wannan kai ka san akwai Allah ciki. Muna gane wannan ko? Ka san akwai Allah ciki. So don haka wannan taro da aka yi wa sahabban manzon Allah, wanda a cikinsa akwai shi karan kansa manzon Allah, an taru an yo gayya, amma abin da ya fito bakinsu hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan shine kalmar da suka faɗa. Suka mai da al'amarinsu zuwa ga Allah, kamar yadda aka samu ingantaccen hadisi a cikin Sahihul Bukhari ta hanyar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fin nar. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Annabi Ibrahim, mala'ikan ruwa ya kawo taimako, ya ce bai so. Na iska ya kawo taimako, ya ce bai so. Kowa ya zo ya taimaka masa, ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allahn da nake wa aiki ya san halin da nake ciki, shi zai bani kariya. Aka wulwula Annabi Ibrahim, aka jefa shi wuta, babu kalmar da ya faɗa sai hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwanansa 40 a cikin wutan nan, babu abin da ya same shi ko ƙwarza ne, lafiya lau ya fito. Ya ce bai taɓa jin daɗin zaman duniya ba irin kwana 40 da ya cikin wannan wuta. Annabi Ibrahim. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin abin da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi wutan nan. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalma ita ce manzanmu ya faɗa, Annabi Muhammad, lokacin da aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kenan wannan kalma, wanda yake neman kariyar Allah, kariya ta gaggawa, me ya kamata ya faɗa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kada ka kira wani shehu, ba abin da zai iya maka. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Da'uhum.
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ce innal ladzina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kiran nan kuna barin Allah, ba kowa bane, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. Don haka ku je ku yi ta kiran nasu, idan sun isa su amsa maku. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, domin idan banda kabarin manzon Allah yana hannun mutanen Saudiya, da yanzu ba sauran ƙasa akan kabarin. Ana ganewa? Da 'yan bidiya sun cinye ƙasar. Duk yadda za a yi da wani sai ya ɗibi ƙasar kabarin manzon Allah. Har yanzu fa akwai masu jahilci da mutum zai je Saudiya ya kullo ƙasar Saudiya ya zo da ita ƙasar nan. To da ka zo da ƙasa daga Saudiya a kulle, me amfaninta? Me za ta yi maka? Tana maganin ciwon ciki ko? Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne. Wani mutum fa daga cikin irin kamar 'yan ɗariƙu a nan Najeriya masu bautar kabari ya zo ya kama bangon kabarin nan ya makalkale, bai san yadda abin yake ba. Wannan bangon da kake gani fa ana wa Annabi salati ba shine na farko ba fa. A'a, ban da shi akwai wani bango kuma akwai tsakani. Wannan bangon shi na masallaci ne, wannan filin hanya ce tsakani, wancan bangon kuma na gidan Ummuna Aisha ne inda aka yi kabarin manzan Allah. Da haka wanda ya ce ma an yi kabarin Annabi a masallaci, shi ma san ƙarya yake yi. Masallaci ya zo ya samu kabarin. Ba yanda za a yi a ɗauki Annabi ya rasu a ɗaukai a kai shi masallaci a birni. Wannan sai 'yan bidi'a suke yin haka, 'yan ɗariƙu da wanda suke abin nan sufaye, wanda suke gulat a ciki. Sai a ɗau mutum ya rasu, ba za a kai shi makabarta ba, sai a kai shi masallaci a birni. Ba daidai ba ne, ba a birne mutum a masallaci. To wannan mutum da ya zo yana yin abin da yake yana maganganu,